أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, ina yi mana barka da saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. Za mu tattauna insha Allahu ba tare da jan lokaci dogo ba dangane da abin da yake yawan faruwa ko yake maimaita kansa dangane da irin mu'amala da muka ga wasu daga cikin shehinan ɗariƙa musamman ta Tijjaniya suke yi ta hanyar rashin yin tsantseni wajen gaisawa da mata da riƙe su. Da yawansu daga cikin shehinai su da akwai hotunansu, wasunsu bidiyoyinsu suna nan muna da su. Za ka ga mace wadda take ba ta da alaƙa da mutum ta fuskar a ce da ita muharramarsa ko ‘yar uwarsa ko matarsa, a'a, mace kawai la'alla ko wata daga cikin ɗalibai ko wata daga cikin masoya ta kawo wa shehi ziyara, ko shi babban shehin ya kai wa ɗaya daga cikin ‘ya'yan malam wane ziyara, sai kaga suna riƙe hannun juna, wasu ma su rungumar juna da sauransu. Kuma wannan abun yana ta maimaituwa a cikin wata ɗariƙa ce guda ɗaya, tare da cewa ba su kaɗai ne malaman ɗariƙa ba, akwai wasu ɗariƙun, akwai ɗariƙa wacce, akwai ɗariƙa wacce. Amma me yasa matsalar ta fi maimaituwa a cikin ɗariƙa guda ɗaya, ɗariƙar Tijjaniya? Me yasa aka fi samun wannan matsala a cikinta? To wannan ta sa insha Allahu rabbi, ƴan uwa masu albarka, za mu ɗan tattauna da ku dangane da abin da ya shafi ita musabaha da mata, sannan mu faɗi dalilin da yake shine dalilin da isa a cikin malaman ɗariƙa aka fi samun wannan matsala a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Kamar yadda muka sani, musabaha tsakanin mutane mutum biyu wannan sunna ce tabbatacciya daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ta inganta a cikin hadisai masu tarin yawa, wanda za mu ishara da kaɗan daga cikinsu. Daga cikinsu hadisi na farko shine da akwai hadisin Albara ibn Azib. Bara'u ɗan Azib, Allah ya ƙara yadda da shi, ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da akwai hadisinsa ingantacce a cikin Jami' na Imam Abu Isa Tirmidhi, shine hadisi na 2727. Bara'u yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, ma min muslimaini yaltaqiyani, babu wasu musulmai guda biyu da za su haɗu da juna, fayatasafahani, in suka haɗu sai su musabaha da juna, su gaisa, su haɗa hannu su gaisa, illa ghufira lahuma qabla an yaftariqa, face sai Allah tabaraka wa ta'ala yayi musu gafara, yayi musu kankarar zunubansu kafin su rabu da juna. Wannan hadisi ne yake ingantacce, wanda a cikinsa za mu ga da akwai falala da manzo Allah sallama ya ambata ta yin musabaha tsakanin mutum guda biyu lokacin da suka haɗu da junansu. Lokacin da kuka haɗu da ɗan uwanka kuka haɗa hannu biyu, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ba za ku rabu ba face Allah tabaraka wa ta'ala yayi muku kankara cikin zunubanku. Wannan hadisi na farko kenan, hadisin Bara'u dan Azib, Allah ya ƙara yadda gare shi. Hadisi na biyu da akwai hadisin Anas dan Malik radiyallahu ta'ala an, shi ma har wa yau yana cikin Jami' na al-Imam Abu Isa Tirmidhi. Anas yake cewa qala rajulun, wani mutum ya ce da manzon Allah, ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, ar-rajulu minna yalqa akahu aw sadiqahu, ɗayanmu ne zai haɗu da ɗan uwansa ko kuma zai haɗu da abokinsa, ya ya kamata ya tarbe shi? Ayan haniya lahu, shin idan ya je zai rankwafa ne ya gaishe da shi ta hanyar rissinawa da rankwafawa, ya tsuguna ya gaishe da shi? Qala la, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi a'a, ba haka zai gaishe da shi ba. Qala, sai mutumin ya sake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Afayaltazimuhu wa yuqabbiluhu? To shin zai kama wannan mutumin ya riƙe shi ne, ya rungume shi, ya sumbace shi? Wanda mun san wannan a cikin al'adar Larabawa ana haka, suna rungumar junansu da abokai da sauransu. Wannan Anas dan Malik ya ce wannan mutum sai ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to ya Rasulullah, idan mutum ya haɗu da ɗan uwansa, shin ya rungume shi ya sumbace shi? Qala la. Manzo sallama ya ce a ba haka ya dace ayi ba. Qala sai ya ce afa ya'khudhu bi yadihi wa yusafihuhu? To ya Rasulullah, idan mutumin ya zo zai kama hannun ɗan uwan nasa ne su gaisa su yi musafaha? Qala na'am. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ƙwarai kuwa. Sannan bayan wannan da akwai hadisin Qatada, athar Qatada, Tirmidhi 2729. Qatada yake cewa qultu li Anas ibn Malik, na ce da malami na Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda da shi, hal kanatil musafahatu fi ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Shin da akwai musabaha a cikin sahabban manzon Allah sallama? Shin musabaha ko musafaha ta gudana a tsakankanin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama, suna yin musabaha da juna? Qala, sai Anas dan Malik ya ce da shi na'am, ƙwarai da gaske sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna yin musabaha da junansu. Wanda wannan kaga sunna ce tabbatacciya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya tabbatar da sahabbansa a kanta. So wannan ta sanya malamai ba su da saɓani akan cewa musabaha tsakanin musulmi ɗan uwansa da ɗan uwansa tana daga cikin ababen da ake so tsakanin mazaje, namiji da namiji. Wannan yana nan da yawa a cikin rubuce-rubucen malamai. Namiji ya haɗu da ɗan uwansa namiji su yi musafaha, mace ta haɗu da ‘yar uwarta mace su yi musafaha. To amma abin da ya shafi musafaha tsakanin jinsi biyu da suka saba, mace za ta yi musafaha da namiji, namiji zai yi musafaha da mace, wannan ba a yi a cikin shari'a. Ba a yi daga cikin shari'a. Daga cikin dalilan da suka sa ba a yi shine ƙauracewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga barin yin haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya gaisa da mata. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallama jagoranmu ne, jagora na gaba ɗaya. Limaminmu ne a cikin komai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi gare mu ne domin ya tsarkake mu, ya wanke mu daga dukkanin ɗabi'u da tadori da suke marasa kyau. Sannan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora shi akan ɗabi'u na ban girma, ɗabi'u na tsarki da girma da kima da mutunci da martaba. Sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da mu mai koyi da shi. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya rantsuwa ya ce na rantse tabbaci haƙiƙa kai Muhammadu Rasulullah sallam kana bisa kan ɗabi'u da tadodi da suke masu girman gaske. Wayannan ɗabi'u nasa na ban girma da tadodi dasa na alfarma, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da mu mai koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a cikin su. Daga cikin hadisan da suka nuna cewa manzo Allah sallama ya kyamaci kuma ya nisanci gaisawa da mata, da akwai hadisin sahihi na Imam al-Bukhari, hadisi na 4891, hadisin na Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita. Lokacin da mata suka zo suna yi wa manzo sallallahu alaihi wasallama mubaya'a, Nana Aisha take ba da labari take cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama kana yamtahinu man hajara ilaihi min almu'minati bi hadhihi al-aya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana yi wa mata jarabawa waɗanda suka zo za su yi masa mubaya, sun yi hijira sun zo gurinsa za su yi imani, sai Annabi sallama sai yi musu jarrabawa. Yana musu jarrabawa ne da wannan ayar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar, yake cewa ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a wala yasrikna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna wala ya'tina bibuhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'uhunna wastaghfir lahunna Allah inna Allaha ghafurur rahim. To za su zo Annabi sallama bisa skelin wannan ayar sai ya dora waɗannan mata da suka zo gurinsa.
To lokacin da suka zo gurinsa in yi musu wannan, ya ce da su ba za ku yi kaza ba, ba za ku yi kaza ba, suka yadda, sai Annabi sallama sai ya musu sai ya mubaya da su. To aya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mubaya da wayannan mata? Yadda yi mubaya da maza ko yake mubaya da maza shine yana ba su hannunsa su yi mai cappa ne. To ya i da mata? Yadda i da mata, sai na Aisha ta ce, qalat Aisha, sai na Aisha ta ce, inji Urwa, faman aqarra bi hadha ash-shart min al-mu'minati, daga cikin mata mu'minai wanda suka zo suke mubaya, duk wacce aka lissafa mata wayannan sharuɗa tace ta yadda da su, qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallama ya ce da ita, qad bay'atuki, to na yi miki mubaya kalaman, amma iya da baki. Sai manzo sallama ya ce na miki mubaya, qad bay'atuki, na miki mubaya. Sai na Aisha ta nanata ta ce kalaman, amma da baki yake faɗa kawai. Ta ce wala wallahi, ta ce ku tsaya ku ji, ina rantsuwa da Allah, ma massat yaduhu yadamra'atin qattu. Ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam hannunsa bai taɓa taɓa hannun wata mata ba, bai taɓa taɓa hannun wata mata ba fil mubaya'a, a lokacin da suka zo suna yin wannan mubaya'a. Ma baya'uhunna illa bi qawlihi qad bay'atuki ala dhalik. Annabi sallama bai kasance yana cewa da su yayi mubaya'a da su a cikin komai ba, sai idan kawai zai musu shi da baki ne, sai ce da ita to na miki mubaya'a a bisa wannan yarda da kika yi, kalaman, da iya zancen baki, amma baya taba kowa. To wannan ita ce ɗabi'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka akwai hadisi a cikin Musnad na al-Imam Ahmad ibn Hanbal, shine hadisi na 27,008, daga Muhammad dan Munkadir, daga Umaima binti Ruqayqa, annaha qalat, take cewa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi niswatin nubayi'uhu. Tace na rako wani ayari na mata, muka zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za mu masa mubaya. Fa qulna, da muka zo sai muka ce da Annabi sallama, ya Rasulullah, ya manzon Allah, nubayi'uka ala alla nushrika billahi shay'a. Mun zo za mu maka mubaya'a a bisa yadda da cewa ba za mu yi la nushrika billahi shay'a, ba za mu yi shirka da Allah da komai ba, wala nasrik, kuma ba za mu yi sata ba, wala nazni, kuma ba za mu yi zina ba, wala na'tiya bi buhtanin naftarihi baina aidina wa arjulina, ba za mu zo da ƙarya ko ƙage ta ɗan shege mu jingina wa wani ba. Tace wala na'asiyaka fi ma'rufin, sannan ba za mu saba maka cikin abin da yake sananne a shari'a ba. Kala, sai manzo sallama sai ya shiga cikin zancenta, saboda shi bin Allah tabaraka wata'ala kana yin sa ne da gwargwadon ikonka, kana yin sa ne da gwargwadon ikonka. Sai manzo sallama sai ya bata hanzari, sai ya ce fi mastata'tunna, za ku mun da'a ne cikin abin da kuke da ikon yi. Akwai aikin alherin da baka da ikon yi, wani ka san shi ma sai ka sha'afa baka yi ba, to mantuwa sai ta zama maka uzuri. Lokacin da ka tuna kuma sai ka tashi sai ka yi. Shi da manzo sallama saboda tausayinsa ga al'ummarsa da kuma yadda dukkan da al'ummarsa ta gangaro wata magangara da za ta nemi ta daure kanta, Annabi sallama sai ba ta mafita. Kin zo yin mubaya'a sai kika ce zaki yi manzo sallama biyayya a cikin dukkanin abin da yake kyakkyawa, a cikin dukkanin ma'ruf, sai tuna mata sai ya ce wanda kike da ikon yi, aji wanda kike da ikon yi, wa taqtunna, ku kuma kuka samu dama. Qalat, sai wannan mata ta ce, fa qulna, sai na Aisha ta ce, sai Umaima ta ce, sai wannan mata ta ce, walla Allahu wa rasuluhu arhamu bina minna bi anfusina. Ta ce kai, ka duba abin mamaki, na ce za mu yi manzon Allah biyayya a cikin dukkanin da'a, amma saboda jin kan manzon Allah sai ya duba raunin mu, sai ya mana togaciya, ya koya mana cewa a cikin abin dai da muke da ikon mu yi wa Allah da'a a cikin sa, to za mu bi manzon Allah a cikin sa. Sai ta ce wallahi da Allah da manzansa sun fi mu ƙauna da tausayin kanmu. Allahu akbar. Sai matan nan ta ce halumma nubayi'uka ya Rasulullah. Sai ta ce ya Rasulullah, matso mi maka mubaya, mun yadda za mu bi ka, za mu maka mubaya. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ma sallama ya ce inni la usafihu nisa. Qarara manzo sallama ya ce ni bana gaisawa da mata, bana yin musafaha da mata. Inna ma qawli limi'ati imra'atin ka qawli limra'atin wahida.
Yace abin da zan faɗa ga mace guda 100 daidai yake da abin da zan faɗa ga mace ɗaya. Yadda mata 100 ba zan bi su ɗaya bayan ɗaya in gaisa da su ba, to haka ɗaya ma ba zan gaisa da ita ba. In na kalli 100 na gaya musu sharaɗin suka ce sun yadda, na ce da su to na muku mubaya'a, to ɗaya ma in ta zo ita ma haka muke da ita, ba zan gaisa da ita ba. Manzo sallama ya ce inni haƙiƙa ni la usafihu nisa, da ɗai ba na taɓa gaisawa da mata. Ba na gaisa da mata. Wannan ta fuskar ɗabi'arsa kenan da halinsa na ban girma sallallahu alaihi wasallam. Wannan ta fuskar farko kenan. Ta fuska ta biyu, da akwai hadisi da aka samu ingantacce daga Ma'aqil ɗan Yasar. Ma'aqil ibn Yasar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana taɓa mace. Macen da take ba mutum ba shi da damar ya taɓa ta, kamar ba muharramarsa ba, kuma ba iyalinsa ba, kuma ba macen da damansa ta mallaka a matsayin baiwa ba, to wannan shi ma ba shi da damar ya taɓa ta. Wannan hadisi idan ka koma Al-Mu'jamul Kabir da Al-Mu'jamul Awsat na Abul Qasim At-Tabarani, zaka ga ya rawaici wannan hadisin. Tabarani Al-Kabir hadisi na 487. Haka idan ka je Majma'uz Zawaid na Al-Haythami, shine hadisi na 7718. Yake cewa daga Maqil dan Yasar ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la an yut'ana fi ra'si rajulin bi makhitin, ya ce a samu basilla, shine alluran nan katuwa ta masu ɗinkin buhu, ita ce basilla ake cewa da ita da Hausa. Manzo sallama ya ce a samu basilla ta bakin ƙarfe min hadidin, a dinga huda kan ɗaya daga cikin ku, khairul lahu, yin haka shi yafi alheri gare shi, min an yamassa mar'atan la tahillu lahu. Shi yafi wa mutum alheri sama da ya ɗauki hannunsa ya taɓa jikin matar da bata halatta gare shi ba. Azabar da za a wa mutum da irin laifin da Allah zai rubuta wa mutum na zunubi sakamakon ya taɓa macen da ba tasa ba, ko da sunan gaisawa ko da sunan rungumewa. Manzo sallama ya ce a samu basilla ta bakin ƙarfe a dinga huda kan mutum, ana huda cikin kan mutum ana ɗinkewa, wannan shi yafi masa sauƙi sama da je taɓa hannun mace. Kaga wannan narko ne ake yin sa, ake ba da labarin sa zuwa ga wanda zai taɓa wata mace. Wannan yake nuna cewa taɓa mace haramun ne, domin ga narko ya zo a kansa. Yasa idan ka koma cikin littafin Silsilatul Ahadith Sahiha na Sheikh Al-Albani rahimahullah, ƙarƙashin hadisi na 226, wannan hadisin ya kawo, kamar yadda ya inganta shi a cikin Sahihul Jami', Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 545. Ya kawo wannan hadisin. Da ya kawo wannan hadisin, ya kawo turuq ɗinsa ya inganta shi. A ƙarshen hadisin yake bayanin fiqhun hadisin. Sai yake cewa a cikin wannan hadisin akwai wa'idi mai tsanani ga duk wanda ya taɓa macen da ba tasa ba. A ciki yake cewa fa fihi dalilun ala tahrimi musafahatin nisa. A cikin wannan hadisin ake kalatar fiqhu na haramcin yin musafaha da mata. Domin sallama ya ce ka taɓa jiki, ka taɓa macen da ba ta halatta gare ka ba, taɓawa gaisawa taɓawa ce. To shine bayan yake ambaton wannan fiqhu na wannan hadisi din. Wannan ta fuska ta biyu kenan. Annabi sallama ya faɗa ya ce ba na yi. Sannan ga hadisi manzo sallama ya bar da labari ya ce ka taɓa macen da ba taka ba, bata halatta gare ka ba, ya fi maka sauƙi da azabar da zaka samu a gurin Allah a samu basilla ta bakin ƙarfe zungureriya allura a dinga huda cikin kan mutum, shine mafi sauƙin azabar da zai gwammata a masa sama da ya taɓa macen da bata halatta gare shi ba. Hadisi ne ingantacce, gashi Albani ya inganta shi a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha. Akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba da labari, fuska ta uku kenan, hadisin Abu Huraira, wanda manzo sallama yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya rubuta wa dukkan ɗan adam wani rabo na zina a cikin wasu daga cikin gaban jikinsa. Hadisin Muslim, manzo sallama yake cewa inna Allah kataba ala ibn adam hazzahu min az-zina. Hakika Allah tabaraka wa ta'ala ya rubuta wa ɗan adam Rabansa na zina shine yake bayanin cewa ido na zina, kunne na zina. To al-Imam an-Nawawi a cikin littafinsa Al-Minhaj, lokacin da ya zo yana sharhin wannan hadisin, shine hadisi na 2657, ga abin da yake cewa: faminhum man yakunu zinahu haqiqiyan bi idkhalil farji fil farji al-harami. Yace daga cikin mutane akwai wanda zinarsa take zama zina ce ta haƙiƙa, ta yadda zai ɗauki jikinsa, ya ɗauki al'aurarsa, ya sanya ta inda Allah ya haramta masa isaka. Wannan mazinaci ne babu shakka. Sai kuma ya ce wa minhum, amma daga cikin mutane akwai man yakunu zinahu majazan, akwai wanda zinarsa take zama ba zina ce ta haƙiƙa ba, a'a zina ce ta majazi. Yace bin nazaril harami, ta yadda mutum zai je ya dinga kallon haramun, mutum yana kallon batsa, mutum yana kallon abubuwa marasa kyau, ko da sunan kallon fim, ko da sunan kallon nishaɗi, mutum ya kunna social media, ya hau TikTok, ya hau WhatsApp, ya hau wane ne, yana kunna batsa, yana kula tsaraici na mata yana kalla. Ko a ce an yi update, an yi leaking, mutum ya tura ya ce a tura masa. Wannan duka yana cikin zina, zina ta ido. Yace akwai wanda zinarsa to take zama ta majazi ce, ta hanyar yin kallo zuwa ga tsiraici na haramun, walistimta, da kuma jin daɗi da hakan, ila zina, zuwa ga zina, wa ma ya ta'allaku bi tahsilihi, da kuma abin da yake da alaka da kaiwa zuwa ga ita zina din, ko ka kalla ko ka dinga saurara. Akwai programs da zaka ga ana yi wani lokaci a social media, ba video ne zaka yi viewing baka kalla ba, labari ne na batsa. Wata za ta shirya labari cikin masu irin rubuce-rubucen littattafan labari, za ta tsara rubutu na batsa sai a dinga karantawa. To akwai wanda idan suna saurara irin wannan labarin na batsa sai ya dinga sanya musu nishaɗi da jin daɗi, wasu har su ta kai su ga biyan buƙata. To wannan sauraron na wannan batsar da jin daɗinsa, wannan shi ma haramun ne. Malamai suna ƙirga shi a matsayin zinar kunne. Kallon wannan haramun shi kuma zina ce ta ido. To shine malam yake cewa wa ma ya ta'allaqu bi tahsilihi, da kuma abin da yake da alaka da kaiwa zuwa ga samun wannan jin daɗi, shi ma ana ba mutum da wannan laifi. Sai ya ce au bil massi bil yadi. Haka wani lokacin zina takan kasance ta hanyar yin shafa da tafin hannu, bi anya massa ajnabiyatan, ta yadda mutum zai ɗauki hannunsa ya shafi barar mace, haka ake cewa da ita a zaure, barar mace, ajnabiyya, macen da take bare da kai. In aka ce mutum wane bare ne, ma'ana wanda ba ka da alaƙa ta jini da shi, mutumin da ba ɗan uwanka ba, ba naka ba, sai a ce da shi bare. To macen da take ajnabiyya, ma'ana macen da take bare gare ka, ba ƙanwarka ba, ba yarka ba, ba babarka ba, ba wata muharramarka ba, sannan ba matarka ba, to taɓa ta da hannunka shi ma yana shiga cikin zinar hannu. Yace au bil massi bil yadi, ko kuma yin shafa da hannu, bi an yamassa ajnabiyatan bi yadihi, ta yadda mutum zai iya ɗaukan hannunsa ya shafi jikin wata ajnabiyya da hannunsa, au yuqabbiluha, ko kuma ya sumbace ta, shi ma wannan zina ne. Kaga ta wannan fuskoki guda uku suna nuna maka haramcin mutum ya ɗauki hannunsa ya taɓa macen da ba tasa ba. Wannan idan fa ana maganar addinin musulunci, ana maganar ilimi, ba son zuciya da duniyanci ba. Da akwai hadisi da zaka ga wataran suna kawowa, hadisin da ifi ne akan cewa wai an taɓa samu manzo Allah sallama ya gaisa da wasu mata, amma a saman hannunsa da akwai yadi ko kuma tufafi, sai da ilillibe saman tafin hannunsa ta yadda fatarsa ba ta taɓa ba, sannan sai ya gaisa da su. Wannan hadisin zaka same shi a cikin Al-Mu'jamul Awsat na Abul Qasim At-Tabarani, ƙarƙashin hadisi na 2855. Idan ka koma zaka ga ya kawo hadisin ta hanyar Ibrahim, qala haddathana Muhammad ibn Marzuq, ya ce qala akhbarana Attab ibn Harb. Attab ɗin nan dan Harb, ku ja masa layi. Yace shine Abu Bishr al-Muzani, ya ce qala akhbarana al-Mada'u al-Kharras, Mada'un al-Kharras kenan. Sai ya ce an Yunus ibn Ubaid an al-Hasan an Maqil ibn Yasar. Daga Maqil ibn Yasar ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana yusafihu an-nisaa min tahti ath-thawbi. Yace annabi sallama wai ya kasance yana yin musabaha da mata ta ƙarƙashin tufafi. Wannan hadisin hadisi ne da yake munkar. Na farko da akwai rawi da ifi a cikin sa.
Sannan ya ci karo da hadisin da aka samu ingantacce da shi daga shi Maqil ɗin Ibn Yasar, wanda muka biya shi a sama, wanda Albani inganta shi a silsila. Hadisin da manzo sallama yake cewa a huda kan ɗayanku da basilla ta bakin ƙarfe shi yafi masa sauƙi sama da taba jikin macen da bata halatta gare shi ba. Maqil Ibn Yasar ɗin shine ya rawaice shi, ingantaccen hadisi. To kuma sai aka rawaito wani kuma ya ce manzo sallama yana yin musabaha da mata amma ta saman tufafi. Kaga nakara. Sannan kuma hadisin bai inganta ba. Shi yasa zaka ga Al-Haythami a cikin Majma'uz Zawaid nasa a ƙarƙashin hadisi na 9871, bayan ya kawo hadisin wannan din cewa manzo sallama yana gaisa da mata ta saman tufafi, sai yake cewa rawahu Tabarani fil Kabir wal Awsat. Yace Tabarani ne ya rawaici wannan hadisin a cikin Mu'jam al-Kabir da kuma al-Awsat nasa. Sai ya ce wa fihi Attab, shine wancan Attab ibn Harb. Yace amma a hadisin da akwai wani rawi Attab dan Harb wanda nace mu ja masa layi, sai ya ce wa huwa da'if, shi ku Attab dama da'ifi ne, ba shi da kwari, ba shi da ingancin ya rauci hadisi, hadisi mai rauni ne. Kaga hadisi ya faɗi. Sannan da akwai wani rubabban labari da ake rawaitowa daga Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Shi yasa idan ka koma cikin littafin Tarhut Tathrib na Zainuddin al-Iraqi, ƙarƙashin juz'in sa na 7 shafi na 44, zaka ga yayi ishara da asar ɗin Umar ɗin. Sai ike cewa wakila kana Umar radiyallahu anhu yusafihuhunna. Wai an ce, kaga sai kawo shi da sigar ashakku wat tamrid. Sai ce an ce wakila, wanda ya san hadisi ya san aka ce kila, haka kawo labari da sigar shakka ko shakka ko siga ta tamridi tana nuna kila wasu ne suka ce. Kaga ma'ana shirbici ne. Wai ana cewa Umar Ibn al-Khattab ya kasance yusafihuhunna, yana yin musabaha da mata. Sai ya ce wala yasihu shay'un min dhalika. Ba wani abu da ya inganta daga Umar dan Khattab, wala yasihu shay'un min dhalik. Yace ba wani abu da ya inganta dangane da Sayyidina Umar akan cewa yana yin musabaha da mata. Yace wa kaifa yaf'alu Umar radiyallahu anhu amran la yaf'aluhu sahibul ismati alwajiba. Yace ya ku zai yiwu Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu ya aikata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama baya aikatawa. Idan muka tattara jawaban nan takaitattu, za mu ga ta fuskar ɗabi'a ko hali na manzo Allah sallama baya gaisa da mata. Idan ka kalle shi ta fuskar narko, manzo sallama yayi narko da bayanin cewa wanda ya taɓa mace ga azabar da za a masa, a huda kansa da bakin ƙarfe yafi masa sauƙi. Kaga ta ɓangaren manzo sallama yayi hani daga barin taɓa mata. Taɓawa kuma da kowace irin siga ka taɓa mace. Wannan ta sa mazahibul arba guda hudun nan gabaki ɗaya babu wadda ta yi saɓani akan haramcin taɓa mace. Mutum kawai ya zo ya gaisa da mace ya musabaha da ita, babu wata mazhaba da ta sahala wannan, babu ita. Illa iyaka idan ka koma gurin malaman mazhaba kaga suna toga cewa su ce idan mace ta zama tsohuwa ce, tsohuwa ya abin da ake cewa tsohuwar mace, sai a ce gyatumar mace wacce ta tsufa ba a sha'awarta. To idan mace ta zama gyatuma ce, ta kai yanayi ko shekarun da ba zai yiwu a yi sha'awarta ba, to ita wannan zaka ga suna togace ta su ce ita a iya yin gaisawa da ita. Amma budurwa mace mai jini a jika wadda in an ganta a iya jin sha'awarta a zuciya, ita wannan ba a yin musabaha da ita. Ba a yin musabaha da ita. Babu saɓani a gurin malaman mazhaba akan wannan. Idan shi yasa za mu ɗauki mazahib ɗin, da ina son inda lokaci za mu ɗauke su duka guda huɗun. Amma akwai wanda kawai nake son mu takaita akan su saboda abin da zan koma da mu a cikin wani littafi yana da alaka da su. Duk waɗannan bayanan da na gabatar a sama, ku riƙe mun su gaba-gaba, akwai inda za mu zo mu taɓa su a cikin littafin Fi Riyadit Tafsir. In muka je mazhabar al-Imam Abu Hanifa, wanda shine na farko, Akwai littafi a cikin mazhabarsa da ake cewa da shi Kitabul Asl. Kitabul Asl ana cewa da shi Al-Mabsut, duk da ba shi yafi shahara da Al-Mabsut ba. Al-Mabsut a mazhabar al-Imam Abu Hanifa na As-Sarakhsi shi yafi shahara. To amma shi ma wannan Kitabul Asl shi ma ana cewa da shi Al-Mabsut, shi kuma mawallafin littafinsa babban almajiri ne na al-Imam Abu Hanifa. Almajiri ne wanda malamai suka ce ma shine wanda ya yada mazhabar Abu Hanifa. Ana cewa da shi Abu Abdullahi Muhammad ibn al-Hasan ibn Farqad ash-Shaybani. Ya rasu shekara ta 189. Shekara ta 189. Malam Shaybani, Allah ya ji kansa da rahama. Ga abin da almajirin Abu Hanifa yake cewa, wannan magana tana da matuƙar muhimmanci. Saboda za mu zo wata gaba zan karanta muku, Shehu Ibrahim wai yake cewa a cikin malaman mazhaba al-Imam Abu Hanifa ya ce ba komai za a iya yin musafaha da mata. Kai ƙarshe ma ya ce idan ka ga mutum yana gaisawa da mata, ka yi masa uzuri, ka ce yana yin koyi ne da Abu Hanifa. Haka ya faɗa. To wannan babban almajirin Abu Hanifa ne, bara mu ji shin haka ya koyo daga malaminsa Abu Hanifa? Malam yake cewa wala yanbaghi lahu an yamassa yadaha, baya dacewa ga namiji baligi ya shafi hannun mace, wala wajhaha, haka baya halatta gare shi kuma bai dace gare shi ba ya shafa fuskar mace, idza kanat shabba, idan ta kasance budurwa ce, mimman tushtaha, cikin irin matan da aka iya sha'awarsu. Fa amma idza kanat ajuzan, amma idan wannan mata tsohuwa ce, mimman la tushtaha, cikin irin matan da ba a sha'awarsu, fala ba'sa bi musafahatiha wa masu yadaha. Yace to ita wannan babu laifi a iya yin musafaha da ita ko kuma a shafa hannunta, a yi musafaha da ita ko a taɓa hannunta, tsohuwa. Amma shabba, budurwa, wannan baya halatta, baya yiwuwa, baya dacewa. Wannan a cikin littafin ɗalibin al-Imam Abu Hanifa. Maganar nan tana da muhimmanci. Na biyu, in ka koma cikin asalin to shi al-Mabsut din na shi as-Sarakhsi, shine Muhammad ibn Ahmad ibn Abi Sahal Shamsul A'imma as-Sarakhsi, wanda shi as-Sarakhsi ya rasu 483. A cikin al-Mabsut ɗinsa na 10 shafi na 154, shi ma i kawo magana irin wacce akan cewa wala yahillu lahu an yamassa wajhaha wala kaffaha wa in kana ya'manu shahwa. Yace baya halatta ga namiji baligi ya shafa hannun mace da sunan ya gaisa da ita ko ya riƙe ta ko kuma i shafa mata fuska i taɓa ta, idan in kana ya'manu shahwa, idan ma fa ya aminta daga cewa ba zai ji sha'awarta ba. Wannan shi ma a cikin mazhabar al-Imam Abu Hanifa ne. Yace ko da an aminta daga faruwar fitina ko sha'awa ba zai gaisa da ita ba. Akramakallahu, ina dalilin ku ko ƴan mazhabar al-Imam Abu Hanifa kan wannan maganar? Sai ya ce liqaulihi sallallahu alaihi wasallama, domin faɗin sa Annabi sallallahu alaihi wasallama, man massa kaffa mar'atin laysa minha bisabilin, duk wanda ya taba hannun macen da ba shi da damar taba ta a shari'a, wudi'a fi kaffihi jamratun yawmal qiyama, ran alkiyama za a sanya masa wasu garwasa guda biyu a hannunsa, hatta yufsala bainal khala'iq, har sai an gama yin hisabi tsakanin mutane, yana cikin wannan hali na rugugi da bala'in garwashi a tafin hannunsa. Suka ce wannan shine dalilin su. Wannan shine malami na biyu a cikin wannan mazhaba. Haka idan ka koma cikin Bada'i'us Sana'i fi Tartibi Shara'i, shi ma har wa yau a cikin mazhabar al-Imam Abu Hanifa, a cikin juz'insa na 5 shafi na 123, littafi ne na Malam Alauddin Abubakar ibn Mas'ud ibn Ahmad Al-Kasani Al-Hanafi, shi kuma ya rasu shekara ta 587, kaga ɗan ƙarshe-ƙarshen ƙarnin shida. Ya koro jawabi yake cewa shi ma dai ya faɗi magana wacce take kama da maganganun da muka gabatar a sama. Akwai Al'inaya, shi kuma sharhi ne na Alhidaya na 1025, shi kuma na Malam Muhammad ibn Muhammad ibn Mahmud, yake cewa shi kuma ya rasu 786, shi ma ikoro magana mai kama da waccan.
Wala yahillu lahu an yamassa wajhaha wala kaffaha wa in kana ya'malu shahwa. Yace liqiyamil muharrami wa idami ad-darurati wal balwa bi khilafi an-nazari li anna fihi balwa. Shine ya kawo shi ma wancan hadisi na garwashi akan wuta. Sai yake cewa wa hadha idza kanat shabba tushtaha, wannan hukuncin idan matar ta kasance budurwa ce da za a iya sha'awarta. Wa amma idza kanat ajuzan la tushtaha, amma idan tsohuwa ce da ba a iya sha'awar irin tsofaffi haka, fala ba'sa bi musafahatiha, to wannan ba laifi tunda tsohuwa ce a iya yin musafaha din da ita, bi musafahatiha wa masu yadiha, da kuma shafa da kuma taba hannunta, lin idami khawfil fitna, domin babu tsoron fitina. Tsohuwa ce tukub, me za a yi da wata tsohuwa dan an taba ta? Wannan babu komai. In ka koma Raddul Muhtar ala Durrul Muhtar, shi ma dai har yanzu a cikin mazhabar al-Imam Abu Hanifa na Ibn Abidin, ya rasu 120 1252, a cikin juz'in sa na 6 shafi na 368, yake cewa fala yahillu lahu an-nazar wal massu, haka da duban mace, wan duban da zai iya kaiwa zuwa ga sha'awa, wannan baya halatta ga mutum, wal massu, haka taɓa ta. Sai ya ce illa min ajnabiyya, sai dai idan mace ajnabiyya ce, idan ajnabiyarsa ce, idan ba in dai ba, sai dai idan wannan matar muharramarsa ce. Amma idan ajnabiyya ce ba muharramarsa ba, bare ce, ba zai haka ba. Sai ya ce fala yahillu masu wajhiha wa kaffiha, to da fuskarta da hannunta baya halatta ya taba ta, wa in amina min ash-shahwa, ko da ya aminta da cewa sha'awa ba za ta kama shi ba. Ƙarshe suke cewa wa ammal ajuzul lati la tushtaha, amma tsohuwa wacce take ita ba a sha'awar irinta, fala ba asabi musafahatiha wa masu yadiha, kuma ba laifi ita wannan a iya musafaha da ita ko a taba hannunta, idza amina, idan aka aminta daga faruwar shahawa. Haka akwai littattafai da yawa da za mu iya yin ishara da su. Akwai irin su Albinaya din dai har wayo sharhin ita Alhidaya, da yawa daga cikin littattafai. Ba na son mu tsaya da mu tsawaita cikin nakalto maganganu wurin malaman Hanafiya din. Kaga wannan gaba ta biyu, za mu fahimta cewa a gurin malaman mazhabar al-Imam Abu Hanifa shine taɓa baran mace haramun ne. Taɓa barar mace haramun ne, baya halatta kwata-kwata, mutum ba zai taɓa mace ba, haramun ne, sai idan wannan mata tsohuwa ce kamar yadda suka faɗa, amma budurwa wacce ake iya sha'awarta ba za a yi ba. To shikenan, a dama wannan kada al-Imam Ahmad ibn Hanbal ji labari. To haka ita ma Malikiya take. A ƙarshe kawai abin da zan karanta mana, mu tsallake Malikiya, mu tsallake Shafi'iyya, mu dawo gurin al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Shi ma al-Imam Ahmad ibn Hanbal a cikin mazhabarsa wannan shine fatawarsu. Baya halatta mutum ya taɓa mace ajnabiyya budurwa, baya halatta, bai halatta ba. To idan ka koma cikin Kashaful Qina an matin ibn Salahuddin ibn Hassan ibn Idris al-Bahuti al-Hanbali, ya rusu shekara ta 1051. A ciki yake faɗin wata magana, ita ma mu kiyaye ta. Yake cewa qala Muhammad ibn Abdullah ibn Mihran, yawwa, yake cewa wannan malami ya ce su'ila Abu Abdullah, an tambayi al-Imam Ahmad ibn Hanbal anir rajuli yusafihu al-mar'a, dangane da mutum namiji ya je yayi musabaha da mace. Qala, sai al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce la, a'a. Wa shaddada fihi jiddan. Al-Imam Ahmad lokacin da ita shi bashi amsa ya tsananta masa a cikin bashi amsa. Qultu, sai shi wannan Malam Muhammad ya ce fayusafihuha bi thawbihi, sai ce to al-Imam Ahmad mutum zai iya yin musabaha da macen amma zai sanya tufafi a sama sai ya gaisa da ita ta saman tufafi. Sai al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce qala la, ya ce a abba bi halatta ba zai gaisa da ita ba. Qala rajulun, sai wani mutum ya ce fa in kana za rahimin, to ya Rasulullah idan ya al-Imam Ahmad idan ya uwarsa ce fa? Qala la, ya ce a ko ƴar uwarsa ce ba zai mata ba, saboda yiwuwar faruwar fitina, saboda yiwuwar faruwar fitina. Yace la.
Qala ice qultu ibnatuhu, sai ce to akramaka Allah, idan kuma yarsa ce fa? Idan kuma yarsa ce fa? Sai ce a to idan idza kanat ibnatuhu fala ba'as. Yace to al-Imam Ahmad ya ce to kun kawo hanzari, kun kawo uzuri, idan ta kasance yarsa ce to ya iya gaisawa da ita, amma matuƙar ba yarsa bace ba mu ba mu yadda ba. Kaga idan muka tattara waɗannan dalilan, abin da zai bayyana gare mu shine abin da malamai suka ambata suka kawo kusan suka haɗu a kansa shine, afwan, subhanallah, abin da malamai suke kawowa shine waccan matsotsa da aka samo ta da tarbiyya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallama baya gaisa da mata. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa da bakinsa ya ce inni la usafihun nisa. Annabi sallama ya faɗa hadisin Maqil ibn Yasar ya ce mafi kankantar abin da mutum zai gwammata gara a huda kansa da bakin ƙarfi akan ya taɓa macen da ba tasa ba. Sannan mun ji cewa baya daga cikin koyarwar salaf akan haka. Sannan ga mazahibul arba duka sun haɗu akan cewa bai halatta mutum ya taɓa macen da ba tasa ba. To idan muka ɗauki littafin Shehu Ibrahim fi Riyadut Tafsir, wanda za mu ga duk waɗanda muke ganin hotunansu da bidiyoyinsu suna gaisawa da mata, ‘yan ɗariƙarsu ne, ‘yan ɗariƙar Tijjaniya ne, akwai ‘yan ɗariƙar Ƙadiriya ba sa yi, akwai ‘yan ɗariƙa kaza ba sa yi, akwai ‘yan kaza ba sa yi. Me yasa sai su? Me yasa sai su? To wata ƙofa ce aka buɗe musu a cikin wannan littafin, aka ce sa iya yi, shi yasa suke yi. Kuma abin da muke faɗa shine ba mu sha'awar idan mun yi magana mun ce ga guri ga littafin mun biya guri, wani ya zo izagi, wani ya zo izagi. A'a, ai mu ba zagi muka yi ba, cewa muka yi barnar da ake yi ga ta nan. Shi ma Shehu mun ga hotonsa yana gaisa nan da matan nan, mun ga ɗalibansa, mun ga muridansa, mun ga magadansa, mun ga halifofinsa, duk suna yi. To ga maganar wannan littafin fi da tafsir ne, juz'i na huɗu, a juz'i na shida, aljuz'u sadis, juz'i na shida a cikin littafin fi riyadut tafsir. Anan Shehu ya halatta cewa a iya gaisa da mace. Juz'i na shida, shafi na 134, shafi na 134, tun daga shafi na 133 zuwa shafi na 134, lokacin da yake kawo waccan aya ta mubaya da manzo sallama da Allah ya cewa fa bayi'uhunna. To idan suka zo suka yadda da wayannan sharuɗa, ya Rasulullahi kayi musu mubaya'a. Sai yake cewa fa baya'ahunna rasulu sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa waɗannan mata mubaya'a ƙaulan, amma ta fuskar baki da magana kawai ba tare da ya taɓa su ba. Walam yusafih wahidatan minhunna, amma annabi sallama bai yi musafaha da ɗaya daga cikin waɗannan mata ba. Sai ya ce bal safahahunna Umar. Sai ya ce abin da ya inganta shine Umar ɗan Khattab shine wanda yi musafaha da mata. To a nan muke ƙalubale na farko, su kawo guri ingantacce da Umar ya taɓa gaisa da mata. Kuma da gaske muke wannan ƙalubalen, kuma ba ma fatan su shiru, in Allah da za su magana su ba da amsa. Su kawo inda ya inganta Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu yayi musafaha da mata. Sai ya ce Annabi sallama bai musafaha da su ba, amma Umar yayi. Kaga bal safahahunna Umar, bai kawo wata alama ko wata yanayi da za ta nuna ko yana shakka ko yana rabawa ba, a'a ya tabbatar ya zartar. To a nan za mu ce an wasu da na Umar ƙarya, an shiga haƙƙinsa, an masa ƙarya, an jingina masa abin da bai yi ba. Sai ya kawo faɗin Allah wastaghfir lahunna Allah inna Allah ghafurur rahim. Sai malamin ya sauka zai yi sharhi, sai yake cewa mumasatul ajnabiyyati muharramatun fi madhhabi Malik. Yace taba mace wacce take bare ajnabiyya haramun ne, abin haramtawa ne a mazhabu Malik, a mazhabar al-Imam Malik. Sai ya ce mazhabu Malikin saddu zara'i. Dalilin da yasa mazhaban Malikiya suka hana taba mace, ya ce saddu zara'i, domin toshe faruwar barna. A mazhaban Malikiya idan aka ce da in aka ce abu an hana shi ne domin toshe kafar barna, shi abin a kakkin kansa ba haramun ba ne. A'a, idan aka bar shi ya ci gaba da faruwa zai iya kaiwa ne zuwa ga faruwar barna.
Kaga a cikin mazhaban Malikiya kenan ba haramun ba ne saboda Annabi ya hana, ba haramun ba ne saboda a asalin sa mubahi ne, halali ne, amma mazhaba sun hana gaisa da mata saboda zai iya kaiwa zuwa ga barna. Shi yasa ya ce mazhabu Malik saddu zara'i, mazhaban Maliku sun hana ne domin toshe kafar barna. In lam yakun fiha ba shay, kaji ya ƙara fito da saddu zari'a din tasa da waje, sai yake cewa in lam yakun fiha za shay, idan ya kasance babu laifi a cikin gaisawa da mata a hakan, sai ya ce farubbama yajurru ila shay, to ai kuma sautari yakan kai zuwa ga faruwar wani abu na laifi. Idan gaisawar bata zama laifi ba, to sakamakon gaisawar barna takan iya biyo baya. Sai ya ce wa ammal mazahibul ukhar, amma kaga sauran mazhabobi fayujawwizuna al-misasa fawqa ha'il, suna halatta cewa a iya taba mace idan da akwai yadi ko tufafi ko tsumma a sama. Kenan yanzu mace in ta sa riga ka iya taba ta, idan da akwai abu a hannunka, safar hannu ko saman riga, ka iya gaisawa da mace. Yanzu muka gama magana, muka karanta maganar al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Aka zo ana masa tambaya akan cewa namiji zai iya taba mace yayi musaba da ita, Imam Ahmad ya ce a'a. Aka ce da shi idan da akwai tufafi tsakani fa, nan ma ya ce a'a. Aka ce idan dan uwanta ne fa, ya ce a'a. Imam Ahmad fa ibn Hanbal din kansa shugaban mazhabar, amma gashi nan gurin an ce ya ce idan wai an ce amal mazahibul ukhar fa yujawwizuna al-misasa fawqa ha'il. To ban ki ba a iya cewa mazhabar Shafi'iyya ita ma sun ambata da sharaɗin aminci daga fitina. Sun ambaci wannan amma da sharaɗin aminci daga fitina. Amma ina yake a mazhabar Malikiya? Ina yake a mazhabar al-Imam Abu Hanifa? Ina yake a mazhabar al-Imam Ahmad ibn Hanbal? Shi ma wannan muna kalubalantar su kawo. Shi ma wannan muna kalubalantar su kawo. Sai ya ce wa Abu Hanifa. Amma kaga al-Imam Abu Hanifa yujawwizul musafaha. Shi yana ganin cewa mutum namiji yayi musafaha da mace halal ne. Wai al-Imam Abu Hanifa yujawwizul musafaha, yana halatta musafaha, ya ce musafaha da mata halal ne. Muka ce an masa ƙarya a nan, an zalunce shi. Yanzu muka karanta maganar babban ɗalibinsa, yana faɗin cewa musafaha da mace haramun ne, shine mafi kusanci a cikin ɗalibansa. Amma yau ga ta kuma a cikin fida da tafsir ana cewa al-Imam Abu Hanifa yujawwizul musafaha, shi yana halatta musafaha, ma ra'a fiha shay, shi yana ganin babu komai a cikin yin musafaha da mata. Tsakani da Allah an masa, an yi adalci a nan, an yi gaskiya a nan. Idan kai magana akan irin wannan ka kawo wannan, sai a ce ai kai me yasa za ka yi magana, kai yaro ne, kai kaza, kai kaza, kai kaza. A'a, ka koma ka gani abin da aka faɗa akwai ko babu. Sannan haka ne ko ba haka ba ne? In ba haka ne ku zo ku tabbatar, in babu ne ku zo ku tabbatar, ku ce an yi kuskure a nan. Al-Imam Abu Hanifa muna neman wannan guri nasa da ya halatta cewa abu ai musafa. Ashe wannan da suke yi musafa da mata suna yi ne saboda Abu Hanifa ya ce halal ne. Sai ya ce mara afiha shay'an, yana ganin babu komai a cikin yin musafa da mata. Sai malamin ya ce wa ma ammat bihil balwa, abin da ya zama ruwan dare gama duniya, kaman gaisawa da mata din, abin da ya zama ruwan dare, yultamasu lahu wajhun shar'i walau kharijul madhhab. Yace abin da ya zama ruwan dare kuwa ai zuwa ake a duba masa ina mafita ta fuskar shari'a, ko da kuwa zaka fita daga cikin mazhabar da kake kai. Kana mazhaban Malikiya, sai aka ce da kai taba mace ko gaisa da mace a cikin mazhaban Malikiya haramun ne, to kuma sai ka hango a cikin mazhabar Abu Hanifa gaisawa da mace halal ne, to ka iya fita daga mazhaban Malikiya ka koma can saboda gaisawa da matan ya zama ruwan dare. To farko ma a ina Abu Hanifa ya ce a gaisa da macen? Wallahi ƙarya aka yi masa, ƙarya ne. Anan muke tuhumar shehin da yi wa Abu Hanifa ƙarya. Muna neman wannan gurin da Abu Hanifa ya ce a iya gaisa da mata. A ina ne ya faɗi wannan maganar? To shine ya faɗi wannan magana, ya ce ko da a wajen mazhaba ne, sai ya ce man qadara Allah yusafi ajnabiyatan fa hada asla. Yace wanda ya samu iko ya ga ba zai iya gaisawa da mace baransa ba, ya ce to wannan shi yafi. Wa manibtuliya biha, amma wanda Allah ya jarrabe shi da cutar gaisawa da mata, fala yaf'alha mukhalafa, Kada ya aikata ta yana mai ƙudurin saba wa shari'a. Bal yaf'aluha iktida'an bi Abi Hanifa. Ya dinga gaisawansa da mata, amma ya ƙudurta cewa yana koyi ne da al-Imam Abu Hanifa alladhi yujawwizuha, wanda ya kasance a malaman mazhaba shi yana halatta cewa namiji zai iya gaisa da mace. Faman qallada aliman laqiya Allah saliman, domin duk wanda yayi wa malami taqalidi ya kallade wa wani malami, to zai haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala salin alim. Wannan ita ce mafakar, wannan ita ce matsugunar, wannan ita ce matsotsar. Saboda haka waɗancan mutane da suke musafaha da mata, suke gaisa da su, suke riƙe su, da muka ga daga mazhaba guda ɗaya suke fita, daga ɗariƙa ɗaya suke fita, ga malamin su ya ce idan kaga mutum, idan mutum ba zai iya, aka jarrabe shi da gaisa da mata ba zai iya daina ba, to ya dinga gaisa da matan yana mai kudurta cewa ko yake da Abu Hanifa. Saboda haka wa'annan da duk kuka ga suna riƙe mata, to wai koyi suke yi da Abu Hanifa a cewa malamin su. Suna yin koyi ne da al-Imamu Abu Hanifata an-Nu'man. Mu kuma abin da muka sani muka faɗa gwargwadon sanin mu shine wallahi tallahi an wa Abu Hanifa ƙarya. Kuma ba za mu janye ba har sai sanda aka kawo mana inda Abu Hanifa yace namiji ya halatta ya gaisa da mace ba komai. Muna nan muna jira, mu almajirai ne, kuma abin da muka ce shine muna ƙalubale, muna nema, muna bara a ba mu, ba mu gani ba, babu. Babu. Don haka wannan abin da aka yi na farko an yi khiyana ilmiya, an yi ƙarerayi, an jingina wa malamai abin da ba su faɗa ba, an ce gabaki ɗaya mazahib sun yadda aka gaisa da mace ta saman ha'il, wace mazhaba da wace mazhaba, an ce duka a kawo su, muna ƙalubale ɗaya kenan. Na biyu an ce Umar ma ya gaisa da mata, a kawo mana inda ya inganta Umar ya gaisa da mata. Biyu kenan. Na uku an ce Abu Hanifa yana ganin ba komai a iya gaisa da mata. Abu na huɗu kenan, shi ma muna nema a kawo. Sannan sai aka ba da mafaka, aka ce wanda iga ba zai, wanda zai iya kaurace gaisa da matan ya fi shi yafi, amma wanda aka jarrabe shi da yi ya iya koyi da Abu Hanifa ya je dinga gaisa da mata. Fi Riyadit Tafsir juz'i na 6 shafi na 134. To kaga tsakani da Allah, idan ka kalli waɗannan masu gaisawa da matan na yanzu, laifin waye? Laifinsu ne? Ba laifinsu ba ne. Laifin malamansu ne da suka buɗe musu ƙofa, suka ce da su su je su dinga gaisawa da matan koyi ne da Abu Hanifa. Wallahi kun zalunci Abu Hanifa, kun masa ƙarya, kuma Allah sai ya saka masa. Yan uwa, kamar yadda kuka ji mun karanta muku da yawa daga cikin maganganun malamai a mazhabar al-Imam Abu Hanifa, ba su yadda da wannan iskancin ba, ba su yadda da wannan tsarin ba, saboda haramun ne, iskanci ne, fitsara ce, rashin kunya ne. Ga karatu can mun karanta a sama, in ka buɗe ka ko littafi ka duba, in Allah yadda muka faɗa zaka gani. Sannan shi ma wannan fi da tafsir na 6, idan ka buɗe shafinsa na 134 zaka ga inda aka yi wannan al-Imam Abu Hanifa irin wannan ƙarya, aka kintuma masa, aka ce shine yake gaisa da mata. Saboda haka idan zaka gaisa da mace, ka kadarce a zuciyarka musaba nan da kake da mata kana yi ne dan koyi da al-Imam Abu Hanifa. Abinda Annabi sallama ya ce ba na yi, abinda Annabi sallama ya ce idan ka yi shi yafi sauƙi da huhu da kanka da basilla ta bakin ƙarfe. Yau ga wani ya ce wai ka yi shi kai koyi da Abu Hanifa, bawan Allah al-Imam Abu Hanifa. Sabanin abin da muka ji daga bakin manyan almajiransa, ‘yan mazhabar sama da suka biyo baya, ‘yan ƙasa, dukkaninsu sun yi ittifaki akan cewa haramun ne gaisa da mata. Wani ya ce al-Imam Abu Hanifa ya ce a gaisa ba komai. To wannan ita ce cin amana da suka dinga yi wa ilimi, shine turin je kaka mutu da suka dinga yi wa bayan Allah, babu gaira babu dalili. Saboda haka da wannan muke cewa waɗannan mutane da suke gaisa da mata, wallahi ba raɗin kansu ba ne, ƙofa aka buɗe musu, aka ce da su sa iya gaisawa da matan, saboda yin gaisawa da waɗannan mata koyi ne da al-Imam Abu Hanifa. Dan sake karantawa sau ɗaya, littafin Fi Riyadit Tafsir juz'in sa na 6 shafi na 134. Daga kan shafi na 133 yake cewa fa bay'ahunna ar-rasul sallallahu alaihi wasallama qawlan wa lam yusafih wahidatan minhunna bal safahunna Umar. Sai ya ce wastaghfir lahunna Allah inna Allah ghafurur rahim.
Mumasatul ajnabiyyati muharrama fi madhhabi Malik, madhhabu Malik saddu zara'i, in lam yakun fi hadha shay farubbama yajurru ila shay. Wa amma al madhahib al ukhar fayujawwizuna al misasa fawqa ha'il. Muka ce an yi ƙarya a nan. Wa Abu Hanifa yujawwizu al musafaha, muka ce an ƙarya Abu Hanifa ƙarya. Abu Hanifa shi yake halatta musafaha mace da namiji, wa ma ra'a fiha shay'an, yana ganin ba komai dan namiji ya ga yayi musafaha da mace. Wa ma ammat bihi al balwa yultamasu lahu wajhun shar'i walau kharij al madhhab. Yace abin da ya zama ruwan dare gama gari, ana nema masa fuska ce ta kuɓuta ko da za a fita daga cikin mazhaba. Man qadara alla yusafiha ajnabiyatan fa hada aslam. Wanda ike da iko isa mu dama kada i gaisa da macen da take bare, fa hada aslam, wannan shine mafi kuɓuta gare shi. Wa manibtuliya biha, amma wanda aka jarrabe shi da hakan, fala yaf'alha mukhalafatan, kada ya aikata haka yana mai saba wa shari'a, bal yaf'alha iktida'an bi Abi Hanifa, zai aikata hakan ne ya gaisa da mata yana mai kudurta cewa koyi yake yi da Imam Abu Hanifa allazi yujawwizuha, wanda shi ya kasance shine yake halatta ta. Faman qallada aliman laqiya Allah saliman, wanda kwa koyi da malami zai haɗu da Allah lami lafiya salin alim. An wa Abu Hanifa ƙarya. In ba haka ba muna neman inda Abu Hanifa ya ce ya halatta namiji je gaisa da mata, ba komai. Ballantan hakan ya zama halali. Allah Tabaraka wa ta'ala ka tsare mu, ka kiyaye mu da cin amana ta ilimi da yi wa malamai da magabata ƙarya, ka tabbatar da mu akan daidai, ka yafe mana dukkanin kurakuranmu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.